Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Ahmad ya Saminatu a gaba don ta raka shi gidan bokan da Hasina take zuwa. To a nan ne muka tsaya inda suka kama hanyar tafiyarsu, kuma yanzu za mu ɗora. To abin da ya faru dai shine wata ranar Laraba Hasina ta je wajen malamin nata tana mai gaya mai ita fa ta gaji gaskiya, ya gaya mata abin da za ta yi idan ta samu Hisham. Gaskiya haƙurinta ya ƙare. Ya ce mata to zai bata wani magani ta shafa a fuskarta, in dai za ta iya kashe yaron da bai fara baki ba ta kuma kawo masa jininsa, to zai mata aikin da za ta sha mamaki. Don Hisham da kuka zai zo mata yana roƙonta Allah da Annabi ta aure shi. Amfanin shafa maganin a fuskar ta kuwa shine duk wanda ya ga lokacin da take kisan zai matuƙar tsorata da ita, zai kuma kasa gaya ma kowa idan fa da tsari a jikinsa kenan. Idan ko ba tsari san ba mai ganinta. Jin hakan ya sa Hasina jin daɗi sosai, sai kuma ta faɗa tunani a ina za ta samo yaro. Sam da ke zuciyarta babu imani, bata fara tunanin yaushe za ta iya yin kisa ba. Kawai tunanin nata tafiya ya kan ina za ta samu yaro. Sai da ta shafe kwana 3 tana tunani, sannan can tunanin nata ya bata ai ba yaron da ya dace ta kashe sai Amir, dan shine yaron da ta fi tsana a yanzu. Nan ta shiga tunanin yadda za ta yi ta kashe shi, amma tunanin nata ya ki bata hanya. Sai da ta ƙara komawa wajen malamin nata, sai ya mata wasu tsaface-tsafacensa, sannan ya ce da ita za ta iya shiga gidan Hisham nan da kwana 3. San mai gadin gidan da masu aikin gidan ba za su ga shigarta da fitarta ba, in dai za ta yi haƙurin jiran fitowar wani daga cikin gidan yayin da za ta shiga, haka in dai za ta iya haƙurin shiga wani gidan yayin da za ta fita. Ta ce mai don wannan ba matsala, ba ta maganin kawai. Idan mai sauraro bai manta ba zai iya tuna ai a baya can kafin al'amarin ya faru Hasina ta nuna ma Minatu wallahi sai ta wargaza farin cikin Hisham da na Nuwaira, za kuma ta gani ganin idanta. Shine bayan haka da kwana 2 al'amarin ya faru. Daman Hasina bata kwana a gidansu ba, ana gobe abin zai faru. A hotel ta kwana, hakan ya sa ƙarfe 7 na safiyar ranar ta yi shirinta tsaf a cikin hotel din. Doguwar riga baka ta saka wacce ta suturce mata jikinta, ta saka safar hannu da kafa tare da ɗaukar wata bakar jaka wadata ƙaramin yaro da wukarta mai ƙarfi, sai ta shafa waɗannan magungunan da malamin nata ya bata, sannan ta nufi gidan Hisham a motar wata ƙawarta da ita ma take hotel ɗin. Ragubewa ta yi a wani ɗan saƙo haka ta dinga tsaki ganin Hisham ya ƙi fitowa. Da gaske hakan take idan Hisham ɗin bai fita ranar da wuri ba. Idan mai sauraro ya tuna, can tana alaban sai ku gashi nan ya fito, san bai ganta ba. Akan idanta mai gadin gidan yayi saurin yin ɗakinsa kamar yadda a baya ce ya tashi da larurar gudawa. Hakan yawa Hasina daɗi, sai ta yi saurin shiga gidan kan gate ɗin ya rufe kansa. Kanta kuma tsaye ta yi sashen Nuwaira, tunda malamin nata ya tabbatar mata ba mai ganinta. Cikin sanda ta nufo ɗakin Nuwairan, tana kallo kuwa Nuwaira ta ajiye Amir ɗin ta shiga toilet. Hakan ya sa ta shiga ɗakin gabaki ɗayanta ta tsaya ƙare ma yaron kallo, ganin yadda yake da wani kyau na ban mamaki. Sai da ta gama kallonsa da ƙarewa ɗakin kallo tsaf, sannan ta ɗauki filo ta danna ma Amir ɗin. Tana cikin haka ne Nuwaira ta fito daga toilet ɗin ta ganta. Duk da ta ganta don rashin imani ta kuma yanka shi akan idanta tare da ja mata kunne kamar da kuke da sanin a baya. Tana cikin ja mata kunnen ne Nuwaira ta faɗi ƙasa sumamma. Hakan ya sa Hasina saka Amir ɗin a cikin wannan bakar jakar tata ta fito harabar gidan da sauri, ta ɓuya a jikin wata fulawa. Ta ji ana ƙwanƙwasa gate, sai ta ga mai gadin gidan ya fito da danna remote, sai gate ɗin ya buɗe. Ta ga Zuwaira ce yar aikin Nuwairan tana shigowa. Sai Hasina ta tuna ai ko da za ta wuce ta gaban su ba za su ganta ba, kamar yadda malamin nata ya gaya mata, amma duk da haka tana cikin tsoro. Haka dai ta yi shahada ta ratsa ta bayan su, ganin suna gaisa ta yi saurin ficewa kamar da saura kaɗan gate ɗin ya gama rufe kansa. Ba wani kuma batun ɓata lokaci ta faɗa wannan motar ƙawata ta da ta zo da ita, ta yi saurin tayar da ita ta ƙara gaba.
Bata dire akwai ina ba sai a gidan malamin nata. Shi kansa ya yi mamakin ganinta da Amir, ya kuma imani Hasina ba ta da imani ko kaɗan. Haka dai ya ibi jinin Amir ɗin, ya yi tsaface-tsafacensa, ya bata wani magani da turare, ya ce duk iya wuya ta je ta ci wannan maganin a abinci, ta kuma saka turaren a jikinta sau 3 na kwana 3, kar ta yi fashi. Duk randa ta haɗu da Hisham magana kuma ta shiga tsakaninsu, ba abin da zai hana Hisham aurenta. Idan ku ta bari a daidai wannan lokacin wata magana bata shiga tsakaninsu ba, har Hisham ɗin ya sume bai furta mata wata kalma ba, to komai ya karye, sai an sake sabon aiki. Godiya ta mai da a bashi abin da yake so a gare ta. Ta ce to yanzu ya za su yi da gawar Amir ɗin tunda jininsa yake buƙata, gashi kuma ya samu? Sai ya ce kar ta damu, zai siyarwa da wani abokinsa gawar. Haka ku tana fita ya kira wani abokinsa ya siyar mai da gawar Amir ɗin. Ita kuwa a ranar ta fara aiwatar da abin da ya ce mata. Bayan ta ci maganin ta saka turaren na kwana 3, sai kuma ta fara tunanin bai kamata ta je ma Hisham ɗin yanzu da yake cikin wani hali ba, ya kamata ta jirkinta zuwa gare shi don kar a zarge ta. Har malamin nata ta tambaya shawara, ya ce ta yi haƙuri zuwa sanda Nuwaira za ta samu lafiya, za ta fi samun yadda take so. Wannan yasa ta yi haƙuri har zuwa ranar da ta ji Nuwaira ta samu lafiyar dawowa tunaninta. Shine ai ta je asibitin ranar ta yi ma Hisham ɗin barka da hakan. Jin ƙamshin turaren nata ya sa bai iya amsa mata ba, ya ji jiri ya kama shi, sai kawai ya tsinci kansa da sumewa. Shine har ta shiga wannan rikicewar a wannan lokaci, tana mai gaya mai ya ce da ita wani abu mana kafin ya sume. To shine tun daga lokacin malamin nata ya gaya mata komai nata ya kwaɓe, don haka ta yi a hankali don yana ganin asirinta ya kusa tonuwa. Shine ta yi tunanin in dai haka ne to gwara ta kashe Hisham ɗin, Nuwaira ta rasa, ita ma ta rasa. Shine ai wannan yasa tana kan aiwatar da hakan ne Khadija ta jiyo labarin ita ce ta kashe Amir ɗin a wajen Arfat mai gyaran jiki. Har ta gaya ma Sadiq, ya ankare da Hasina da ya gani a asibitin, ya bi bayanta har dai ya bayyana mata kansa, ta saka mutanenta da su kashe shi. Shine Allah ba sa'a ba, Sadiq ya samu kansa wanda har a yanzu yake a kwance. To wannan shine abin da ya faru wanda Hasina da malaminta suka aikata akan Amir. Ahmad kurawa gidan malamin ido yayi lokacin da suka iso bayan Minatu ta tabbatar masa nan ne gidan malamin. Gida ne mai kyau amma ba can sosai ba. Da ke ƙofar gidan guda biyu ne, akwai wacce za ta sada ka da ɗakin malamin kai tsaye, wato ta farkon, akwai kuma ta iyalansa, ita ce ta biyu. To a ta farkon ne yanzu haka wasu mata suka yi layi sun kai su shida zaune a bakin ƙofar. Ahmad ya kalli agogon hannunsa ya ga 9:30, amma don masifa haka matan nan suka bar gidan mazajensu suka zo wajen wannan matsiyacin wanda ba abin da zai ba su sai kayan tsiya. Nan zuciyar Ahmad ta hau ɗaukar zafi, ran shi ya shiga ɓaci. Nan babu ɓata lokaci ya kira shugaban 'yan sanda da matsalar tasu yake hannunsa. Ya ba shi adireshin gidan malamin da ya gaya mai matsayin malamin akan lamarin, da kuma ce mai su zo yanzu da sauri su same shi a ƙofar gidan malamin. Ba batun ɓata lokaci kuwa ya ce mai gasu nan zuwa. Nan gaban Minatu ya shiga bugawa. Hawaye ya shiga zubo mata da tashin hankali a yanzu. Ahmad ya kalle ta gabaki ɗayanta a tsorace take. "Mu je ki min salama da shi," ya faɗa mata hakan a hankali tare da fita daga motar. Ita ma fitowar ta tana mai kwantar da ɗanta a kafaɗarta. Ta hau ƙwanƙwasa wannan ƙofar tashi a hankali. Da ɗaya daga cikin matan wajen ta kalle ta a fusace ta ce, "Haba ke ko baiwar Allah, daga zuwanki zaki wuce mu ki je kina ƙwanƙwasa mai ƙofa? Duka mu kika gan mu a nan ai ba zaman banza muke yi ba. Ba wanda kika fi sauri cikin mu, dan da yawan mu mun bar yara ko karya ba su ba." Wata ma a cikin su ta amshi da cewa, "To ko dai bata san yau ranar zuwa da safe ba ne, ta yi tunanin ko rakiya muka yi." Wacce ta fara magana ta ce, "Wannan ai zancen banza ne, haka kawai dai ba za ta gan mu da yawa haka a ƙofar inda yake ba, kuma ko ba mu da aikin yi ba za mu rako mutum ɗaya da yawan mu haka ba." Minatu dai na jin su bata ce da su ƙala ba, ta ci gaba da ƙwanƙwasa mai ƙofar. Aiko zuwa can Ahmad ya ji malamin na cewa, "Wai waye yake damuna haka?" Minatu ta ce, "Malam, ka fito, za a yi magana da kai ne." Tsaki ya ja ba tare da ya ƙara magana ba. Shiru, bai fito ba har kusan minti 10, sai ma wata mata ce da ta fito a gajiye ta yi wa matan wajen sallama ta ƙara gaba. Shi ko sai da ya ƙara minti 6 sannan ya fito. Yana haɗa ido da Minatu ya ce, "Hajiya Minatu kenan, yau kuma wani sabon salo ne da ƙwanƙwasa min ƙofa haka? Ai da kin ba su haƙuri za su iya barin ki ki shigo idan kin ga ba za ki iya zaman jira ba. Sannan abin mamaki, ban taɓa ganin ki a rana irin ta yau ba." Minatu da tun da ya fara magana gabanta ya ci gaba da bugawa, cikin wani hali ta ce mai, Sau biyu na zo gare ka idan ban manta ba, kuma ba zuwan kaina ba ne, zuwan ƙanwata Hasina ne. Ka daina nuna wannan sakewar, kana nuna kamar akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakanina da kai, dan ban taɓa sa ka ka yi min wani mugun abu ba. Duba, kalli gefen ka kaga. Ta nuna mai Ahmad wanda yake mai kallon tsana. Sannan ta ci gaba da cewa, baƙo kai, mijina ne yake son haɗuwa da kai cikin gaggawa. Ta kai ƙarshen zancen da addu'a cikin ranta akan Allah ya sa mamakinta ya sa ya kasa cewa komai, dan idan ya ce ya taɓa mata wani aiki, ya ƙaryata abin da ta faɗa mai yanzu. To fa akwai matsala, don zai daɗa ɓata mata sauran mu'amalarta ne da Ahmad ɗin, wanda a yanzu addu'a take akan Allah ya sa kar ya sake ta, wallahi ta yi nadama. Ai kuwa ɗauke kallonsa daga kan Ahmad malamin nasu yayi, ya dawo da kallon nasa kanta cikin mamakin ta irin me abin da take cewa yake nufi. Tana nufin bai taɓa mata wani aiki ba ko me take nufi? Kan yayi magana sai Ahmad ya ce da shi, ɗan jini kaɗan. Aiko yana juyowa Ahmad ɗin ya ɗauke shi da wani mahaukacin mari wanda tun da ya wayo ba a taɓa masa irinsa ba. Ke da tsanarsa Ahmad ɗin ya cakume mai wuyansa, ya yi wata hajijiya da shi, ya ɗaga shi sama ya nana da ƙasa, sannan ya saurin hawa ruwan cikinsa ya fara kai mai wani naushi a baki da hanci. Nan da nan ya haɗa mai jini da majina yana cewa, ka aikata aiki mafi muni a rayuwarka wanda shine zai zama ajalinka. Ina nufin yaron Hisham da Nuwaira wanda Hasina ta kashe ta kawo maka gawarsa kai mata aiki da shi. Ka sani daga yau ka rasa dukkan wani farin ciki ka a duniya. Addu'ar mu ba ta fi a ƙasa banza ba, har a can gidan lahira ba kai ba samun rahamar Ubangiji. Zai yi mai magana ya bashi wani naushi a wuya. Kaf matan wajen tashi suka suna rattaba salati da ihun kar Ahmad ya kashe shi. Wannan ihun nasu shi ya janyo hankalin matar malam ɗin, ta fito ta ga abin da yake faruwa. Dariya ta da cewa, bawan Allah kashe shi, barin irin su masifa ne a doron ƙasa. Wallahi kullum cikin yi mai wa'azi nake yi, na tsane shi saboda wannan mummunar ɗabi'ar tasa. Gashi ya min asiri kar na gaya ma kowa abin da yake aikatawa, shi da bakinsa ya gaya min hakan. Tana rufe baki Hasina ta tsaida motar ta a wajen, dan ta zo ne dan malamin nata ya duba mata me za a tattauna a gidan Baba Alhaji da ta ji ya kira mutum jiya cikin dare, kamar yadda ta ji mominsu na faɗa mata. Cikin sauri ta fito daga cikin motar tata kamar Minatu ta gani da son sanin me yake faruwa. Ta ga mutanen wajen a tsaye haka, don ko kaɗan bata gano Ahmad ba. Sai dai daidai lokacin bata kai ga karasa wajen ba, 'yan sandan da Ahmad din yama waya ɗazu su ma suka tsaida tasu motar a wajen. Nan hankalin kowa ya koma kansu. Hakan ya sa Hasina ta ga Ahmad din shi mako ya ankare da ita. Aiko cikin sauri ya ce ma 'yan sandan su kama Hasina. Cikin sauri ko suka kama ta don ta yi niyyar tserewa. Sannan Ahmad din ya tashi daga kan malamin wanda ya ji masa sosai, shi sai ya nuna masa shi ma suka kama shi. Ahmad ya ja numfashi ya ci gaba da cewa 'yan sandan yana son su fara zuwa dukansu gidan kakansu kafin su kai su can wajen nasu. Shugaban 'yan sandan bai ja ba, nan ya ce mai wannan babu damuwa. Nan Ahmad ya shiga motarsa da Minatu, 'yan sanda kuma suka shiga tasu motocin da malamin da Hasina. Nan matan wajen su ma suka watse, matar malam kuma ta koma gidan nata don haɗa kayanta. Yau dai ta ji daɗi an kama mugun mijin nata, yanzu komai za ta faɗa a kansa danginsa za su yadda, don yau bakinta ya buɗe, wato watan karyewa al'amuransa ya kama. Hisham da Nuwaira suna asibiti gun Sadiq ya ce da su, na so a yi zaman da mu. Nuwaira ta ce, Allah ya ƙara maka lafiya ya Sadiq, insha Allah ba za ku yi misin komai da za a tattauna a zaman ba, komai za ku ji shi kamar a gaban ku aka yi. Khadija ta goge hawaye da ya zubo mata ta ce, wallahi Nuwaira za ki samu yara fiye da Amir, don Allah ki kwantar da hankalinki, kar ki tada hankalin naki. Nuwaira ta yi murmushi ta ce, ai ni na gama jin dukan wani abu da zan ji akan tafiyar Amir gare ni. Allah ya saka min tawakkali da dangana, a yanzu bana jin komai, na tabbatar ba isa ta bace ta sa Allah ya bani shi a wancan lokacin, haka kuma ban san dalilinsa na karɓarsa a yanzu a wannan yanayin ba, amma na san koma me da yardarsa alkhairi ne gare ni, ni da mijina, don kila girmansa a gare mu ba alkhairi ba ne, hakan ya sa ya ce bari ya raba mu da shi tun yana ƙarami, kuma albarkacin addu'a da wannan fatan da kika yi min zan samu wasu fiye da shi, albarkacin manzon Allah. Nan suka amshe da sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayansu. Daga nan suka musu salama suka yo gidan Baba Alhaji. Aiko gida ya cika makil don kowa jikinsa ya bashi wani abu ne mai matuƙar muhimmanci Baba Alhaji yake son gabatarwa tun da ya kiran da bai taɓa irinsa ba a cikin dare. Da ke sun wami da iyayen Sunuwairan ba su san abin da yake faruwa ba, hakan yasa suke daidai da sauran dangi don sai Magana su ma suke a zuci kan me yake faruwa. Hisham da Nuwaira suka je suka gaida Baba Alhajin, sannan suka je suka gaida iyayen nasu da kakanninsu da dai dangin nasu. Suna zama Hairana ta shigo, bata kai ga zama ba Ramlat da Hannatu suka shigo a tare kamar sun haɗa hanya. Suna cikin gaisawa ne su Ahmad suka ƙara so suma nan kallo ya koma kansu, ganin Ahmad da 'yan sanda gashi sai hankaɗa ƙiyar Hasina suke tare da malaminta. Shi kansa Baba Alhaji ya ji mamakin hakan, yayin da hankalin momin su Hasina ya bala'in tashin daɗin su ko daga kallon da yake ma Hasina ya san koma me za a faɗa akan Hasina ba mai daɗi ba ne. Nan dai Nuwaira ta kafe Hasina da ido, zuciyarta na yi mata zafi, tana ƙara jin wata zazzafar tsanarta wacce ba ta taɓa jin irinta a duniya ba. Baba Alhaji ya ja numfashi da yin bismillah, ya gabatar da addu'a da ya saba idan ya kira taro irin hakan. Sannan ya mai da kallon kan Ahmad ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, na kira taro kamar yadda ka buƙata. Ina son ka matso kusa da ni, ka buɗe murya, ka gaya kowa abin da kake son faɗa." Ahmad ya matso gaban Baba Alhaji da kallon yawan dangin nasu da iyayen nasu, sannan ya ce, "Na san kowa ya san da zaman me yake faruwa da Hisham, kowa ya girgiza da abin da ya same shi. Hakan ya sa jami'an tsaro da mu kanmu muke ta bincike don mu san daga ina matsalar ta faru. To alhamdulillah, Allah mai kowa mai komai ya bayyana mana komai a ranar jiya. Mun yi shiru ne don kar mu tada hankulanku ku kasa bacci cikin kwanciyar hankali. Abin da ya faru shine duk wannan masifar da bala'in ba wanda ya haddasa face Hasina. Ita ce ta shiga gidan Hisham ta kashe mai ɗansa da filo tare da ɗaukar wuƙa ta yanka shi yankan rago saboda tsabagen rashin imani. Kawai ita damuwarta ta cika burinta. Nan gabaki ɗaya kowa a gun ya ɗauki tafa hannu da salati suna masu kallon Hasina wacce kanta yake ƙasa. Nan ba tare da ɓata lokaci ba kowa a gun ya shiga tsine mata, suna ci gaba da cewa, "Amma koke Hasina, Allah yi wadaranki, Allah ya tsine miki, Allah ya ma Hisham da Nuwaira sakayya." Iyayen Hisham da na Nuwaira kuwa da su Ramlat, Baba Alhaji, daɗin Hasina gabaki ɗaya daskarewa suka yi a zaune. Ganin hakan ya sa Ahmad zuwa wajen kayan kallon Baba Alhajin ya saka wannan plate ɗin sidin na tunanin Nuwaira, ya kunna TV, nan kowa ya ga lokacin da Hasina take aikata wannan rashin imani. Gabaki ɗaya a jikin kowa sanyi yayi, nan saka dinga cewa dole Nuwaira ta sume ta shiga ɗaukewar tunani don gaskiya ne ta ga bala'in da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Daɗin Hasina ya kalle ta, hawaye na zubar mai, ya ce, "Allah ya tsine wa rayuwarki Hasina." Baba Alhaji da daɗin Hisham suka rintse idon, ba su so ya tsine mata ba. Nan cikin ƙarfin hali momin su Hasina ta tashi tana cewa, "Kowane mutum da kuka sani a duniya baya yin abu sai da manufa. Bai kamata kuna tsine mata ba ba tare da kun ji me za ta ci ba. Amma ba komai, ni dama na san ba ƙaunata da 'ya'yana ake ba. Zan faɗi dalilin da yasa ta aikata hakan. Ta aikata hakan ne saboda cin amanar da Hisham ya yi mata. Wacce irin soyayya ce ba su yi shi da ita ba, amma don tsabar cin amana ya zo ya auri Nuwaira ya ƙi aurenta." Cikin fusata, cikin jin haushi, cikin tsanarta da komai nata, momin Hisham ta tashi cikin tsawa ta katse ta wajen cewa, "Dakata malama, uban waye ya ce miki Hisham yana soyayya da Hasina? Yaushe ya taɓa buɗe baki ya ce yana son ta? Ina nan take zuwa gidana da ƙoƙon baranta kan ya karɓi soyayyar dan Allah, amma yake ce mata shi fa baya son ta, ta je cikin masoyinta ta fidda wanda take so ta aure shi, dan shi a gaskiya baya son ta. Bata taɓa zuwa ta gaya miki hakan bane? To ni akan ido na hakan yake faruwa idan ke baki sani ba." Nan jikin momin nasu yayi sanyi, sannan dai kana gani ka san babu gaskiya a cikin al'amuran nata. San ba ta yi tunanin momin Hisham ɗin za ta hayyako mata haka ba, don sanin da ta yi mata kan mace ce mai matuƙar haƙuri da shiru-shiru. Nan dai wata a dangi ana kiranta da Antina Ja'atu ta ce, "Wannan ma wata irin banzar hujja ce, wani irin zancen banza ne, zancen wofi, zancen 'yan iska, 'yan tasha marasa imani da tarbiyya. A ce ma da gaske Hisham da Hasina sun yi soyayyar, wannan shi zai sa Hasina dan rashin kunya ta je ta kashe masa ɗa har cikin gida saboda ta fi kowace mace kishi da baƙin hali a duniya?" Daɗin su Hasina ya girgiza kai da tsaye da kallonsa akan momin nasu ya ce, "Wato dama duk wannan abin da yake faruwa da sanin ki shine kika yi kunnen uwar shego, kika ki fitowa ki faɗa saboda tsabar baƙin hali da ɗora yaranki kan mummunar turba ko? Baki san dama haƙurin zama nake da ke ba. Ki je na sake ki saki uku, ba aure tsakanina da ke." Baba Alhaji ya girgiza, ko kaɗan bai ji daɗin hakan ba, amma hakan shine ya dace da ita tunda ita muguwar uwa ce mai ɗora 'ya'yanta akan mummunar turba. Ba abin da Hairana da su Hannatu suke yi sai kuka.
Kuka suke sosai tare da jin tausayin Hisham da Nuwaira. Gefe guda kuma ba su da abin tsana kamar Hasina. Haka maman su Nuwaira da baban su ma gaskiya lamarin ya shige su sosai. Nuwaira da Hisham dai ba magana, dan shi Hisham din ma kula yarinyar Hairana yake. Ummi wacce ta ɗane kan cinyarsa sai mai magana tasu irin ta yara take, yayin da Nuwaira ta ki ɗauki idanta akan Hasina. Baba Alhaji ya ja numfashin zuciya cike da baƙin cikin rai yanda komai ya faru, ya ce Hasina ta aikata aiki mafi muni a rayuwarta kuma hukuncin ta kisa ne. Ba abin da zan iya cewa akan hakan. Ina dai ƙara ba ma Hisham da Nuwaira baki akan su kwantar da hankalinsu. Allah shi ya san me yake nufi da hakan da ya bari har hakan ta faru da su. Fatan mu hakan ya zama alkhairi a yanzu da ma can gaba. Allah ya muku albarka, ya albarkaci rayuwarku, ku samu yara masu albarka, ya kare ku daga sharrin makiya. Baba Alhaji ya kai ƙarshen zancen da kallon Hisham da Nuwaira, nan suka sakar mai murmushin yaƙe da amsawa a zuci. Danginsu suka amsa musu a bayyane. Na Ahmad ya ƙara zama ya nuna malamin Hasina ya ce wannan kuma da kuka gan shi shine malaminta wanda shi ma yake bata gudunmawa wajen cimma burinta. Shine bayan ta yanka ɗan Hisham ɗin ta kai mai gawar, a nan dai ya san abin da ya yi da gawar, amma bari ya faɗa da bakinsa kujin. Ko kawowi dangi suka fashe da shi, shi ma suka shiga tsine mai. Shugaban 'yan sandan ya kwantara mai wata sanda da yi masa tsawa akan ya ba da labarin yadda ya yi da gawar. Yin ya faɗa musu sai da gawar ya yi ga wani abokinsa mai siyan yara yana tsaface-tsafacensa da su. A tare hawaye zubo ma daɗin Hisham da Baba Alhaji jin amsar da ya bayar. Nan shugaban 'yan sandan ya ce ya gaya mai inda za a samu abokin nasa. Aiko nan babu ɓata lokaci ya faɗa masa. Nan a take ya sa wasu yaransa su je su kama masa shi. Ahmad ya ƙara ba da labarin Sadiq yana asibiti da dalilin da ya sa aka kai shi asibitin. Yanzu kam Hasina tsoro take ba wa kowa. Shugaban 'yan sandan ma ya tabbatar ma da Ahmad wa'annan mutanen da aka kama a gidan Hisham jiya sun faɗa ba wani abu suka je yi ba, kawai sun je kashe Hisham ɗin ne kamar yadda Hasina ta umarce su. Na Ahmad ɗin ma yake sanin wannan sabuwar ma kowa ƙara jinjina kai yayi kawai, wai a ce duk mace ce da wannan aikin wacce bata kai shekaru 30 ba. Nan dai Baba Alhaji ya ce baya son ganin Hasina da malamin nata, a yi mai gaba da su. Hisham ya yi zaraf wajen cewa wallahi Baba Alhaji, idan ba a kashe Hasina cikin satin nan ba, to wallahi ni zan kashe ta da hannuna, don na san munafuncin ƙasar mu za a iya fitowa da ita idan aka zaga ta bayan gida. Shugaban 'yan sandan ya murmushi da cewa wallahi idan ka ga ba a kashe Hasina ba, bana numfashi, don a duniya kaf a yanzu ba abin da na tsana kamar ta. Tun da nake ban taɓa cin karo da mace mai baƙin hali irin nata ba. Komai ma za ka iya faɗa in dai a kanmu ne, ba zan yi maka musu ba. A yau ɗin nan zan tura zancen kotu, kasancewar dukkan shaidun sun bayyana. Na san kwana 2 ya yawa za a zartar mata da hukunci. Yana zuwa nan a zancen nasa ya ta sakiyarta da ta malamin nata ya gaba da su. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata a wannan littafi na Ya Faru da Kaina, sai ku biyo mu a cikin shirin na gaba don jin daga inda za mu dora. Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ita ce ta wallafa wannan littafin. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku.
Muradin zuciya. White Blood Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri na Muradin Zuciya, shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafi. Ga shiri na